Assalamu alaikum pioneers, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A cikin wannan bidiyo ina so ne magana game da matsala da muke fama da ita ta liveness video. Amma kafin nan ina so na fara jan hankalin yan uwa game da abin da ya shafi migration. Wato mutanenmu suna da bala'in problem. A matsala ta migration ta sa da yawan mutanenmu suna fadawa ga mayaudara. Za ka ga mutum wani har abun nan zai na a internet ko a YouTube ko a wani channel abun nan yana bincike game da how to migrate my Pi, wai da zai migrate din Pi Network ne shi. Daga nan sai ka ga wani ya samu wani link wanda yana zuwa cikin, wato cikin wannan process za a nuna mishi cewa dole sai ya yi pasting din ainihin, wato sai ya yi pasting din passphrase din shi. Wani ma har login details ake cewa akwai buƙatar sai ya saka login details din shi da username da sauransu, ba tare da ya rinka bibiyar information ba. Wasu lack of information, ba sa bibiya, kawai sai ya je shi a dole sarkin bincike ya binciko maka ne bala'i. Ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi shi da hankali. Kwanakin baya na turo site inda za ka je ka samu legit informations game da Pi. Kai wani abu ko ba a gaya maka san bai kamata kai yau ko shiga kai Pi Network kawai kaga sun fitar da wani abu pop up wanda ake buƙatar ka sa passphrase ɗinka, a ya kamata ka bincika kafin ka je ka yi. Amma sai ka isku mutanen mu kawai zai yi igatu su dai su sayar da Pi ɗin. Wannan is wrong. Shi yasa suna gaban za normal ba tare da kaje ka yi wani abu ba, ka je ka normally kawai one day one time wasu an musu migration ɗinsu na Pi, amma lastly sun zo kawai sun tarar da an yi transfer ɗin shi. Wasu kuma sun zo kawai sun tarar da a cikin account ɗinsu an canza musu ainihin passphrase, an sa wani passphrase ta yadda da an yi migration ba zai shiga cikin wallet ɗinsu ba. To kai me kake tunani, kai da ka je ka ba da Pi ɗinka a passphrase ɗinka a wani wuri? Babu yadda za a yi Pi State ɗinka, Pi State ka saka wai Pi a abin nan passphrase ɗinka a wani. Ya kamata a ce mun gane wannan. Na farko kenan. Abu na biyu, bayan wannan akwai abubuwa daban-daban wanda ya shafi passphrase, wanda ya shafi login details da sauransu, wanda zaka ga abin nan nake so na ce verification, wanda zaka ga wani yadda yake tada hankalin shi yana bibiyan abubuwan abin kai kasan is too much. Wannan wuraren da ake cewa mu je mu cika information, wato mu gane cewa babu abin da Pi ba sani ba wallahi. Mutum nawa suke da, mutum nawa ne active, mutum nawa suka yi migration, mutum su nawa kake dannawa akwai shi cikin Pi ɗinka, su nawa kake dannawa akwai shi cikin Pi ɗinka. Me Pi ba sani ba? Me ba sani ba? Ba abin da ba sani ba. Ba a yi ma migration ba, ba account nawa suke pending migration. Wallahi ba abin da ba sani ba. Ku ba ganin wai mutane su suke validation confirm, amma akwai ka'idodi a server ɗinsu, suna ganin komi a na'urar su. Wani dai zo bibiye ka iya ganin komai, access na wayan ka, balantana ainihin ka shiga profile ɗin ko app ɗin wa'inda su suka kawo shi. Ya kamata mu gane mai gyara. So wannan kenan, ina so na ja hankalin mu. Sannan masu issue ɗin liveness, kafin in je can, jiya mun samu labari cewa an yaudari mutane Pi. An samu wani mayaudari, wani vendor ne haka, irin like yana sayan Pi da sayarwa, ya yaudari mutane Pi ɗin kusan sama da miliyan 18, wanda abin da muka buga kusan Pi 12,000 da wani abu. Kuma suna amfani da different wallet ne Allah, kuma suna fara building trust tsakanin su da mutane. Next time da sun turo, kana turo musu mai yawa, za su iya yanke alaka da kai kawai, za su iya kaji baka ji su ba. Ya kamata mu gane wannan. Don haka masu matsala ta liveness video, wanda da yawan mutane suna zuwa sai sun yi uploading, daga ƙarshe sai sun yi liveness video, sai a samu su like failed, wasu kuma a samu something went wrong haka. So mun fidda procedure da zamu je mu yi musu korafi a Twitter handle su ASX. Za mu je mu yi musu, kuma ku je ku yi tagging, ku yi abin nan. Zan saka bidiyon yadda za mu je mu yi tagging, sannan mu yi musu korafi, wanda za mu yi ta yi, a ta posting, a ta posting, a ta posting, saboda an riga an ba da deadline. Da yawan mutane wasu yawa masu tambaya, ku gane cewa wanda za su yi hasara Pi ɗin so yanda aka ba deadline ne, an ba su deadline, kuma yana nan yana running a cikin account ɗinsu. Amma akwai wani abu da na experience. Akwai wani account da nake mining wanda an ba da date, aka zo ba a yi KYC ba, aka ƙara date. Wallahi daga baya sun jaye KYC. Don haka duk wanda aka ba KYC ya je yi cikin lokaci. In ba haka ba, wani one time zaka tarar da an jaye KYC din. Amma ka ci gaba da yi normal ne fa, normal ne. Duk abin da kake, kada kai ko sunanka abba daidai ba a turo ma ba, kada ka buɗe wani, ci gaba da mining din wannan normal. Yawwa, in ka mana magana, ka samu access, kai mana magana, insha Allah za mu faɗa ma mafita.
Yawwa, ko da kana da kurin suna. So wannan shine abin da nake so. Don haka ku kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Zan saka muku ainihin yanda za ku gyara wannan problem, yanda za mu je mu yi ainihin mu isar da saƙonmu a Twitter, a social handle ɗinsu, domin su samu su ba mu dama. Domin da yawan mutane wala ba girman waya bane. Wasu kan ce girman waya ne, wasu kan ce matsalar network ne, wasu kan ce matsalar location ne, whatever. Domin fahimci gaskiya, ko da akwai waɗannan, domin akwai wanda zaka je kai da wayan su yayi. To wayoyin mu ma suna yi fully active, but in 2 days ɗin nan, 3 days, 5 days, wala yaƙi. Wanda ya nuna cewa akwai wani abu gaskiya daga Core Team, akwai buƙatar su dan bamu access, su dan gyara wani abu wanda za su bamu dama mu ci gaba dai. Ina muku fata alkhairi, Allah ya samu dace. Zan saka muku bidiyon yadda za a je a musu korafi. Na gode sosai. So wannan shine hanyar da zamu bi domin isar da korafi gare su. Wannan link da kuke gani, shi zaka danna. Yawwa, so idan ya kawo ka haka, kun gani, kawai sai ka dan yi scrolling zuwa ƙasa. Ga wuri nan, kuna ganin da zaka iya abun nan. Wannan wurin za ka yi uploading din hoton. Misali, kana uploading ɗinai, sai ka ainihin yi rubutu. Ga comment nan, kuna gani, kun gani ko? Na yi comment. So zan aje muku da wannan rubutun gaba daya. Kun ga na rubuta reply. Yawa, reply. So in kuma ka ga dama, kawai ka dai shiga cikin Twitter ɗinka. Yawa, kana shiga cikin Twitter ɗinka, sai ka yi searching kamar yadda kuke gani, sai ka danna wannan wurin. Yawa, kana danna shi zai fito ma kamar haka, sai ka rubuta Pi. So da ka sa, kana danna Pi, kawai sai ka je ga wannan da aka rubuta Pi Core Team, kanan Pi Network, Pi Core Team. Kana dannawa, yawa, kamar yadda kuke gani, sai ka zo kawai a ainihin plus ɗin nan, sai ka danna. Kana dannawa, sai ka danna wannan wurin da ya sa alamar hoto ɗin nan, gashi nan. Yawa, da ka danna shi kamar haka, yawa, sai ka zo ka ɗauko ka yi uploading wannan hoto. So kun ga yanzu na riga na yi uploading hoto. Sai ka sake danna wannan wurin da aka rubuta, gashi nan, plus ɗin nan. Yawa, so bayan ka danna plus, gashi nan ya nuna zaka iya pasting din rubutu, gashi nan. Sai kawai ga ainihin rubutu kamar yadda kuke gani, ga nan: "Dear Pi Core Team, I am facing constant error when trying to submit my liveness video." Gashi nan dai kuna gani. Kawai sai ka yi post. So wannan hanyar da zamu bi kenan mu yi musu korafi. Na tura yana ga ya ta ƙirga su haka za mu bi ma mu yi musu har mu samu su gyara mana, har mu samu su gyara abun. Allah ya samu dace.